الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, lallai Allah wanda ya umarce mu da cewa mu bauta masa a cikin watanni masu alfarma, kuma a waɗannan kwanaki masu daraja a wurin Ubangiji, shi ne wanda ya umarce mu ya wajabta mana bauta masa a tsawon shekara, wato a sauran ranaku waɗanda ba waɗannan ranaku ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu bauta wa Allah a kowane irin hali muka tsinci kanmu, a kowane lokaci ne muka samu kanmu. Mu kasance masu tsarkake Allah a cikin abin da muke faɗa, mu kasance masu tsarkake Allah a cikin ayyukan ibadar da muke aiwatarwa. Ayyuka ne a waɗannan ranakun ko waɗansu ranakun na daban. Babban abin da ake buƙata ga bawa, tsarkake niyya. Allah ba mu ikon tsarkake niyya. Allah na cewa, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Bai umarce mu ba sai dai face mu bauta masa, kuma mu zamo masu tsarkake niyya a cikin bautar da muke yi masa, mu zamo masu tsayuwa sak, wato Allah sai manzonsa. Sannan mu tsayi da sallah, mu bayar da zakka. Wannan shine addini na daidai. Bayan Allah, yau ɗin nan mun samu kanmu a cikin ranaku masu daraja, ranaku waɗanda Allah ya zaɓe su, ya fifita kyawawan ayyuka a cikinsu a kan sauran ranaku na rayuwa. Ayyukan da za ka yi na alkhairi a cikin wannan wata, to Allah ya fifita shi akan aikin da za ka yi wanda yake wajen waɗannan ranaku. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu waɗansu ranaku waɗanda Allah ya fi son kyawawan ayyuka a cikinsu fiye da waɗannan ranaku ɗin, wato daga yau har izuwa ranar babban sallah. Sahabbai suka tambaye shi, ya ma'aikin Allah, ko da jihadi ne? Manzo Allah ya ce, i, ko jihadi ka fita saboda Allah, sai dai mutumin da ya fita jihadi saboda Allah, shi kansa da dukiyarsa baki ɗaya, sa'annan babu abin da ya dawo daga cikin waɗannan, wato ya yi shahada, sannan dukiyan kuma sun tafi ga Allah. To wannan shine za ya kwatanta wato falalan wannan aikin nasa da ayyukan alkhairi da za a yi a cikin waɗannan ranaku. To da ‘yan uwa musulmi, ayyukan alkhairi na da yawa. Idan ba za ka iya yin wancan ba, za ka iya yin ɗayan. Idan ba za ka yi wannan ba, to za ka iya yin wancan. To da haka kowannenmu ya yi ƙoƙari ya ga ya yi abin da zai iya yi na wurin ayyukan alkhairi. Idan kuma Allah ya hore maka duk gaba ɗaya za ka iya yi, to ka yi. Abin da nake nufi da duk gaba ɗaya, ibada ta baki, ibada ta jiki, ibada ta dukiya. Ibada ta baki shine zikiri, salatin annabi, istighfari. Sa'annan ibada ta jiki, azumi, sallah, nafilfili da sauransu. Sannan ibada ta dukiya, wadda a wannan lokaci ‘yan uwa musulmi muna da tsananin bukatuwa zuwa gare shi, saboda hali da muka tsinci kanmu a ciki. Ba dukkan magidanci ne zai iya ciyar da gidansa abincin waje ba ɗaya ba, wato abinci na lokaci ɗaya, ko na safe, ko na rana, ko na dare.
Wani zai iya cewa sau ɗaya, wani ya yi ƙoƙari ya yi biyu, to amma masu yin uku, to lallai ƙirgaggu ne, saboda halin da aka tsinci kai a ciki. Babban abin takaici, ƙasa irin Najeriya, a ce buhun masara yanzu ya doshi 1,000, 100,000. Mudun masara ya haura 1,000, ya doshi 2,000. Garin masara a ce 2,000 har da ɗoriya, saboda Allah. Alhali mafi ƙarancin albashi 30,000. 30,000 ko kai a karan kanka ba zai ishe ka ba. A ce ka ci 300 da safe ko 400 da safe, 300 da yamma, 300 da ina, ba zai yi ba. Ballantana a ce kuɗin abin nan transport a ciki, sauran abubuwa dai na bukatun ɗan adam. Allah taimake mu. Saboda haka uwa, waɗanda Allah ya horewa su waiwayi talaka, a yi ƙoƙarin ganin an yi abin da ya kamata. Wuraren da suke da buƙata, a yi ƙoƙarin sanin samun abin da za a kai domin a ɗan rage musu zafi. Allah ba mu ikon yin haka. Sa'an nan kuma waɗanda ba su da ƙarfi na su yi amfani da dukiya wurin bauta wa Allah, su yi amfani da bakin su wurin yawan zikiri, istighfari, salatin annabi. Sa'an nan waɗanda za su iya su haɗa da azumi, su haɗa da yawan nafilfili, ayyukan alkhairi Allah ya ce duk suna da yawa. Amma dai ayyukan alkhairi waɗanda za su tsallake ka su je ga wani, ka yi ƙoƙari ka ga ka aiwatar da wannan. Ko da ‘yan uwanka na jini ne, akwai waɗanda yake mabukata ne. Idan kuma Allah ya hore maka kayi musu, sai ka wawayi maƙwauta da sauran ‘yan uwa waɗanda suke da buƙata. Allah taimake mu. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan ranaku suna da muhimmanci a wurin Ubangiji, har Ubangiji ya yi rantsuwa da su. Allah yake cewa ya rantse da alfijir, ya rantse da waɗannan darare guda 10 saboda muhimmancinsu. Allah ya rantsuwa da su. Waɗannan ranaku guda 10, malamai suka ce su ne ranakun da Allah ya cika sa wa Annabi Musa. Allah ya wa Annabi Musa alkawari na kwana 30, sai Allah ya ƙara wasu guda 10 a kai, suka cika 40. To malamai suka ce waɗannan su ne ranaku guda 10. Wato kenan ranar sallah ita ce rana ta ƙarshe da Annabi Musa ya gama azuminsa ya je gana da Ubangijinsa. Sa'annan a waɗannan ranaku, musamman a wannan rana ta 10, ranar ne Allah ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." A waɗannan ranaku ne Allah ya cika mana addini da ni'imominsa na addini. Saboda haka Allah ce ya yadda mana addinin musulunci ya zamo shine addinin mu, mu riƙe shi, kada mu yi wasa da shi. To muna wa Allah godiya da wannan cika mana ni'ima da yayi, muna ƙara gode masa da cika mana addinin mu. ‘Yan uwa musulmi, dukkan wanda ya kyautata aiki a waɗannan ranaku, Allah zai kyautata masa lada mai yawa. Allah yana cewa, "Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan." Shin akwai wani sakamako da za ka yi wa mutumin da ya kyautata maka fiye da ka kyautata masa? Babu shi. Saboda haka dukkan wanda ya kyautata, Allah zai kyautata masa. Mu girmama waɗannan ranaku bayan Allah. Mu yi amfani da wannan dama da muka samu. Allah ya zo ya raya mu, mun gansu, mun shige su. Kuma Allah ya ba mu lafiya, kuma muna zaune lafiya. Ga wasu ‘yan uwanmu can a ƙauyuka cikin tsanani da rashin zaman lafiya, to mu a nan muna zaune lafiya. Wannan ni'ima ce babba, mu gode wa Allah, mu yi abin da ya dace, mu yi aiki kyawawa, mu yawaita tasbihi, mu yawaita wato tahmidi da tahlili.
Sa'annan mu binciki dukkan wanda ya kamata a taimaka masa, a taimaka, a ciyar da waɗanda ya kamata a ciyar. Allah yana sakawa dukkan wanda ya aikata alkhairi, kuma Allah zai biya ka dukkan abin da kai, babu ba zai tauye maka komai ba, saboda inna Allah la yazlim misqala zarra, shi Allah baya cutan bayinsa ko da kwatankwacin ƙwayan zarra. Idan ka aikata alkhairi, Allah zai ninninka maka, kuma zai baka lada mai girma. Allah ba mu lada mai girma.